Daga jihar Katsina kuwa, al'ummar jihar na ci gaba da zaman ɗarɗar biyo bayan hare-haren 'yan bindiga da suka addabi wasu yankunan jihar. Rahotanni na nuni da cewa mahara na shiga ƙauyuka na jihar tare da sace shanun mutane da kuma yin garkuwa da mutane. Baya ga jikkata wasu da ke garuruwan, maharan na halaka mutane da dama. Wani mutum mai suna Abdulkadir, mazaunin garin Babban Duhu a ƙaramar hukumar Safana, ya bayyana mana cewar maharan na shiga ƙauyukan jihar akan babura ɗauke da muggan makamai, sannan su fara harbe-harbe, daga bisani kuma su kore dabbobin mutane. Ya ƙara da cewa a halin yanzu da ake watan azumin Ramadan, mutanen da ke wannan yankuna ba sa gabatar da ibadar azumin, ganin yadda da an kusa shan ruwa maharan za su dira ƙauyukan tare da kashe mutane masu tarin yawa.
Ga ɓarayi suna addaba mu, sun hana mu mi azumi ma, sai lokacin dab da za a shan ruwa kawai barayi za su zo su buɗe mutane wuta. Amma gwamnati ta sani kuma tana gani, amma bata ce komai ba. Ana yin wannan abun a Wagini, ana yin wannan abun a Yasore, ana yin wannan abun a garin Zaki, ana yin wannan abun a Bugaje, ana yin wannan abun a Salihawa, ana yin wannan abun a cikin garin Babban Duhu. Duk a cikin jihar Katsina ne. Kuma waɗannan garuruwan duk da na gaya maka tsakanin Batsari da Safana ne na gaya maka su. Barayi ne suke zuwa su zo su buɗe muku wuta a ƙauye, su kakkashe na kashewa, su yi ma waɗanda za su yi ma rauni, su kora dabbobin ku su tafi da su. To ai duk koken da za mu kai ga hukuma ta sani, tunda tana gani, tunda duk wanda ya kamata mu gaya mawa ya san da wannan abun. Tunda mutanen nan suna nan suna yawo da bindigogi, kuma ga sojoji suna yawo da bindigogi, amma ba mai ce ma kowa komai tsakaninsu. Ni kira na ga mahukunta su yi mana adalci, su mayar da hankalinsu a wajen nan, dan Allah dan Annabi. Mu ba ma son gwamnati ta yi mana wani aiki, saboda dama mu wannan gwamnatin ba wadda muka yi tsammanin za ta yi mana wani aiki ba ce, amma dai ta tsare mana rayukanmu.
Abdulkadir, mazaunin garin Babban Duhu, ya yi kira ga mahukunta da su farga akan al'amarin da ke faruwa a yankunan, ganin cewar a halin yanzu mutane a garin ba sa kwana a gidajensu. Kamar yadda ya ce, gara a mai da hankali a kan matsalar tsaro da ta'addabi yankin a madadin cutar corona da aka mai da hankali a kanta.